أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, muna gode wa Allah madaukakin sarki. Yau muna Juma'a, muna 3 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama 1446, a wanda ya zo daidai da 6 ga watan 9 miladiyar Annabi Isa 2024. Wannan cibiya mai albarka, wato Markazin Sakafatu Tijjaniya da Shababul Faida, da take wannan gari unguwar Bawa, ƙaramar hukumar Lere ta cikin jihar Kaduna. Muka ga ya kamata a ce wannan wata mai alfarma ya shigo, mu nuna farin cikinmu. Dama can mun saba muna nunawa, amma wannan shine lokaci na farko da zai zama mun mai da abin za mu dinga yin shi wato daki-daki. Wannan shiri da muka ɗauka mun sa masa suna farin ciki da zagayowar watan haihuwar fiyayyen halitta Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ni da zan gabatar da wannan shiri, Yahuza Hamza, wanda ake wa laƙabi da Mai Manzon Allah, kuma jagora na wannan markaz. Alhamdulillahi, za mu duba mu ga alkhairin da wannan wata ya zo mana da shi, wannan wata mai alfarma. To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, wannan wata yana daga cikin watannin da suka fi kowane wata daraja da martaba, musamman a wurin mu masoya manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda wata ne da a cikin shi ne aka samar mana da dukkan wani alkhairi na duniya da dukkan wani alkhairi na lahira. Shi Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya nufi halittu da alkhairi, sai ya tattali kawo mana Annabi Muhammadu nan duniya. Zuwan Annabi Muhammadu nan duniya shine ya tattara mana da dukkan wani alkhairi, komai kankantan alkhairi, komai girman alkhairi, zuwan manzo Allah shine. To alhamdulillah, yadda zaka gane haka shine sai ka duba abubuwan da suka faru kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wasallama. A wannan wata, a shekaran da za a haifi manzo sallallahu alaihi wasallama, ko in ce ba wannan wata ba, a shekaran dai da aka samar da wannan watan wanda shine ya samar da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, abubuwa da yawa sun faru. Allah subhanahu wata'ala ya tattali zuwa annabi duniya irin tattalin da bai taɓa yi wa wani annabi ko wani halitta ko wane ne shi ko mai girmansa ba. A wannan watan ne kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wasallama, a shekaran da za a haifi manzo Allah, aka samu Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda yake ba mu labari a cikin Alkur'ani a cikin Suratul Fili, aka yi abin da ya nuna cewa garin Makka gari ne mai martaba wanda ba kowa ne zai zo ya ci garin nan da yaƙi ko ya abin da ya ga dama a cikin wannan gari ba. Muna da labarin abin da ya faru tsakanin wato Allah subhanahu wata'ala da Abrahata, wanda wani sarki ne wanda ya zo da niyyar ya rushe Ka'aba. A wannan waƙi'a na ƙoƙarin rushe Ka'aba, Allah subhanahu wata'ala ya nuna martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nuna martaban iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nuna martaban zuri'an manzon Allah, kamar yadda yake faɗi, allazi yaraka hina taqumu wa taqallubuka fi sajidina ɗin nan. Wannan waƙi'a ya nuna mana cewa manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin gaba ɗaya iyayensa ba wani wanda ba musulmi ba ne. Saboda abin da ya faru lokacin da Abraha ya zo zai rushe Ka'aba, ba rushe Ka'aban kaɗai ya fara da yi ba, da ya kamo hanya ya zo, dukkan wanda ya haɗu da shi a daji yana kiwo, kowane irin dabbobi ne, sukan kashe mai kiwon su ƙwace dabbobin. To a cikin waɗannan masu kiwo a lokacin akwai wanda yake wa kakan manzon Allah kiwo, shine wato Abdul Muttalib. Yana masa kiwon raƙuma guda 200. Da ya ga wannan rundunar ya samu ya gudu ya bar raƙuma. Ya dawo gida yake gaya ma Abdul Muttalib, ya ce mishi ga wasu rundunar yaƙi can sun zo akan giwaye, suna kashe mutane, suna ƙwace dukkan abin da mutane suke kiwatawa. Da haka raƙuman kama duka suna can. To ganin haka Abdulmuttalib ya ce a'a, raƙuma wannan nawa ne, mallaka na ne. So babu ko yadda za a yi wani mutum guda ya zo ya ce kawai haka kawai siddan ya ƙwace, da haka zan je in karɓo abina.
To haka ko aka yi, ya yi rawani, ya sa kayan alfarma, ya nufi waɗannan mutane. Da ya nufe su, lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama wato yana haske, akwai hasken manzon Allah a goshinsa. Dama can a tarihi an ba mu labari hasken manzon Allah tun daga lokacin da aka halicci Annabi Adamu yana cirata daga cikin Annabi Adamu ya koma cikin Annabi Shisu, daga cikin Annabi Shisu ya koma cikin wannan, daga wannan ya koma wannan. To har dai lokacin yana wato jikin shi a kakan manzo sallallahu alaihi wasallam shine Abdul Muttalib kenan. To da ya tinkare su, wannan hasken, kwarjinin wannan hasken da ke fuskar manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya sa shi wannan sarki Abrahata sai ya ce ga wani dattijo can yana zuwa. Wannan dattijon da ganin shi ba ƙaramin mutum ba ne, yana da mutunci. Ya ce to idan ya zo duk abin da ya roƙe ni zan yi masa, duk da na zo in rushe ɗakin Ka'abar su ne, to duk abin da ya roƙe ni zan yi masa. To Abdul Muttalib har ya iso wurinsa. Da ya iso wurinsa shine sai yake tambayansa, da yake ba su jin yaren juna, sai amma yana da tafinta wanda yake jin Larabci. Sai ya ce ma tafintan ya tambayi wannan tsohon me ya kawo shi. Abdulmuttalib ya ce na zo ne akan raƙuma na da ka ƙwace a wurin mai min kiwo, na zo ka bani abina. Sai ya ce abin mamaki, ni da na zo in rushe ɗakin ku, ɗakin ku wanda shine alama na addinin ku, shine martaban ku, shine girman ku, shine ɗaukakan ku, shine abin alfaharin ku, shi na zo rushewa, amma kana maganar raƙuma guda 200. Abdulmuttalib a lokacin abin da ya ce masa sai ce inna lil baiti rabban yahmihi. Ya ce to ɗaki dai yana da Ubangiji zai kare shi, amma raƙuma ni ne mai su, da haka ɗaki mai shi ya kare abinsa, ni kuma na zo in kare raƙuma na ne, da haka ka bani abina. To nan sai mu lura lokacin fa ba fi manzo Allah ba, amma Abdul Muttalib abin da ya ce inna lil baiti rabban, duk inda ka ji an ce rabbu kuwa ka san Ubangiji ake nufi. Duk da aka ce rabbu Allah ake nufi. Lokacin ɗakin Ka'aban nan akwai gumaka 360. Bai ce inna lil baiti asnaman tamihi ba, bai ce inna lil baiti alihatan ba, bai ce inna lil baiti awsanan ba, a'a bai faɗa ba, sai ce inna lil baiti rabban yahmihi. Ɗakin nan yana da ubangijinsa guda ɗaya, ba alloli 300 da wani abu ba. Shikenan sai ce ku bashi raƙumansa. Sai aka bashi, ya ce to amma ku shirya zan zo rushe ɗakin. Ya ce to sai ka zo. Ya koro raƙumansa ya dawo gida. Yana dawowa gida sai tara mutanen Makka gaba ɗaya, dama yana daga cikin mutane masu martaba a Makka ɗin. Sai ya ce to kowa ya fita ya bar Makka, an tasar ma mai wancan ɗakin, an tasar ma wannan ɗakin. Da haka mai wancan ɗakin shi zai kare ɗakinsa. Kowa ya fita ya bar Makka. Mutane da suka fita suka koma can bayan duwatsu. Da ya tabbatar kowa ya fita, sai ya je sai ya dafa ɗakin Ka'aba. Sai ce Allahumma innal mar'a yamna hilalahu famna hilalak. Allah, mu mutane idan aka tasar ma kayan mu za a lalata, muna kare kayan mu ne, to kai ma gashi an tasar ma kayanka, ka kare kayanka. To abin lura a nan shine abin da ya faɗa cewa yayi Allahumma. Tun da ka taɓa jin sunan wani mutum sunan shi Allahumma? Duk inda ka ji Allahumma ana nufin Allah ne, kuma Allah nan guda ɗaya shine. Kaga kenan shi dama ya san Allah, Allahumma ɗin nan shi yake bautawa. Da haka tun da ya faɗi wannan ya ce Allahumma innal mar'a yamna hilalahu famna hilalak. Allah mun sani shi mutum mu ‘yan adam kowa aka tasar ma kayansa yana kare kayansa ne. Da haka kai ma Allah an tasar ma kayanka ka kare. Shi kenan shi ma sai ya fita. To da ya fita shi Abrahata shugaban rundunar wannan mayaka sai suka taso ma ɗaki, suka nufo ɗakin Ka'aba. Daga can sai Allah subhanahu wata'ala kamar yadda Qur'ani yake ba mu labari, wa arsala alaihim tayran ababil. Sai Allah ya aiko musu da wasu tsuntsaye runduna runduna. Tsuntsayen nan mala'iku ne a sufan tsuntsaye, kuma kowanne daga cikinsu ya ɗauko wato dutse, narkakken dutse daga wuta. Sannan dutsen nan da ya ɗauko, kowanne a dutsen an rubuta sunan wanda za a jefa ma. Da haka kowanne ya san wanda zai jefa ma. Da haka idan tsuntsu ya zo kan saitin kan mutum, idan ya jefo dutsen nan, idan ta faɗo a kan tun daga rawanin za ta huda rawanin, idan ta huda rawanin za ta huda cikinsa, idan ta huda cikinsa za ta huda ta fita ta duburansa, ta huda sirdin giwan duk kaurinsa, ta huda giwan, idan ta huda giwan ta faɗi, sai ga mutane sun faɗi, ya faɗi rikita da shi da giwan a mace.
Shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana a tarmihim bi zaratin min sijin faja'alahum ka'asfin ma'kul. Sai Allah ya sanya su duk suka faɗi a take a wurin suka faɗi saboda bala'in da ke cikin wannan tsakuwan wutan. Idan suka faɗi sai ga sun zama kamar irin rididdigaggen rauga ɗin nan. Idan aka samu dabbobi rauga suka ci suka cinye suka tattaka shi, kaga zai zama kamar rididdigagge. To take a lokacin suke zama irin wannan kawai saboda bala'in da ke ɗauke da wannan dutsen yake ɗauke da shi. To duk wannan Allah ya yi ne saboda me? Saboda ya kare Ka'aba, domin Ka'aba nan akwai mai zuwa ya tsarkake ta. Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma shekaran zuwan nashi ne ta zo, da haka dole a share fage. To haka Allah ya halakar da su tun daga farkon su har na ƙarshen su gabaki ɗaya. To bayan an yi wannan, kaga an tsaftace an kare garin da masoyin Allah, masoyin mu Annabi Muhammadu zai zo sallallahu alaihi wasallama. To daga nan abin da ya biyo baya kuma sai aka fara gyara. An cire dukkan wani abu na hanya, an cire ƙayoyi, an cire kututturai. To daga nan abin da ya rage shine a share hanya, a dandaɓe ta ya zama babu gargada. To daga nan Allah subhanahu wataala sai ya umarni a wannan shekarar duk wata mace da ta ɗauki ciki, to cikin da ta ɗauka ya zama na cewa namiji ne za ta haifa ba mace ba. Saboda za a haifi uban mazaje, namijin mazaje, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wannan shekara. To haka aka yi daga nan har aka kai lokacin da wato manzo sallallahu alaihi wasallama mahaifinsa da mahaifiyansa suka yi aure, suka kwanta, suka samu ciki. Cikin ya kai wannan lokaci, kamar yadda mahaifiyansa take ba mu labari, ta ɗauki cikin manzo Allah a watan Rajab ne. Watan Rajab. Idan ka kirgo daga farkon wata na musulunci, haka watan Rajab yana na nawa ne? Kaga muna da Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada Awwal, Jumada Akhir, sai Rajab. Kaga shine wata na bakwai. Da haka a wata na bakwai aka ɗauke cikin manzo sallallahu alaihi wasallama. To an ɗauke cikin shi a watan Rajab, aka yi Sha'ban, Ramalan, Shawwal, Zulqida, Zulhajji, Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal. To idan ka ƙirga tun daga Rajab din zai baka wata tara. In tun daga Rajab din ka ƙirga har da Rajab din. Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqida, Zulhajji, Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal. Shine wata na tara kenan. To shine wannan watan mai alfarma. A wannan wata na tara, wato tun daga Rajab din Allah ya fara nuna abin al'ajabi a duniya wanda ba a saba gani ba. Tun da ta ɗauki cikin manzo sallallahu alaihi wasallama da kanta take faɗi, take cewa na ɗauki cikin masoyina a cikin watan Rajab ne. Ta ce ina ɗaukan cikinsa ina cikin jin daɗin bacci wata rana, kawai sai na ga wani mutum ya shigo ɗakina da dare. Sai yana shigowa, maimakon ni ya gaishe ni sai na ja ce marhaba bika ya Rasulullah, wai maraba da kai ya manzon Allah. Ta ce kuma ban tsorata ba, sai na tambaye shi kai ne wane? Sai ce ni ne na Adamu, uban halittu gabaki ɗaya. Ya ce ba wani abu ya kawo ni ba, na zo ne in miki bushara saboda kina ɗauke da cikin fiyayyen halitta, kina ɗauke da cikin wanda za a aiko shi da Alƙur'ani, kina ɗauke da cikin. Yayi mata albishir da yawa sai ya bace ya tafi. Ta ce wata na biyu ma haka wani ya zo shi ne ya ce min sunan shi kuma Annabi Shisu, dan Annabi Adamu na farko kenan. Wata na uku haka, a wata na biyu da ɗaukan cikin manzo Allah mahaifinsa ya rasu. Wannan rasuwar mahaifinsa a wata na biyu da ɗaukan cikinsa wani abu ne Allah subhanahu wataala yake so ya nuna, saboda mala'iku sai da suka tambaya suka ce to Allah ka gaya mana irin san da kake ma wannan wanda aka ɗauki cikin nan nasa, amma ga shi kuma mahaifinsa ya rasu yana ɗan wata biyu. To fa baqiya min ghayr hafizin wa murabbin, haka zai taso ya wanzu ba mai kare shi ba mai renon shi. Sai Allah ya ce ana hafizuhu wa murabbihi wa hamihi wa kafihi wa kaza wa Allah ya ce ni ne mai renon shi, ni ne mai tarbiyyan shi, ni ne mai kiyaye shi, ni ne mai mishi kaza, ni ne mai masu kaza. Ya dinga faɗan abubuwa. Allah subhanahu wataala ya ce ni ne komai nashi, da haka kar ku damu. Wannan wani martaba ne za a nuna, saboda Allah yana so nuna ma duniya inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Da haka zai iya haihuwar, za a yi haihuwar mutum bai da mahaifi.
Wanda su a wajen Larabawa idan aka haife ka, idan ka zo duniya baka da mahaifi, ana ganin duk wani kaskanci kamar kana da shi, kai baka da mai maka komai. To sai Allah yana so ya nuna musu shi Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil da ake faɗi. To in ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni Allah ya isar mun, kuma madalla da wakili na ya zama Allah, shikenan. In ya so kowa ya juya maka baya, idan Allah ya tsaya maka shikenan.
Gaskiya ne.
To Allah yana so ya nuna cewa wannan wanda za a haifan yana da wani irin martaba wanda ba wanda zai jibinci lamarinsa sai Allah da kansa. Shikenan haka kowane wata annabi yakan zo ya yi mata albishir, kowane wata har aka kai watan Ramadan ɗin nan. Ai sorry, watan Rabiul Awwal ɗin nan. Ta ce a watan Rabiul Awwal ɗin nan, tun daga daren farko ɗaya ga wata na Rabiul Awwal ɗin nan, sai ta fara jin yanayinta yana canzawa. Me canzawan yanayi? Sai tana jin darajanta yana ƙaruwa. Tana ji a jikinta cewa duk matan duniya babu mai martaba kamanta. Ta ce a rana na biyu sai ta ji kirjinta ya share, ba wani abu na bakin ciki, ba damuwa, ba alhini, ba tunanin komai, sai farin ciki. Ta ce kullum sai ta ji farin ciki da murna suna karuwa. Wani ranan ma sai ta ji tana jin muryar mala'iku suna tasbihi a sama. Wani ranan sai ta dinga jin murya daga fadan Allah, min sahatul lutfi, ana ce mata ana miki bishara da arziki madawwami, abshiri bis sa'adid da'im, ana miki bishara arziki madawwami yana nan zuwa miki. So da haka bata taba damuwa ba, duk da cewa mahaifin manzo Allah ya rasu, ba haka yana nufin ta koma gidansa ba ne, tana nan dai a gidan, tana ƙarƙashin kiwon wannan kakan nashi Abdul Muttalib da muke maganar sa ɗazu ɗin nan. To har sai da cikin nan ya kai wata, ya kai kwana 11 a watan Rabiul Awwal, ya kai kwana 12, ya kai dare. Ranan wannan daren sai ta zama wata dare ne mai irin wani irin haske wanda ba taɓa ganin irin hasken ba. Babu duhu kwata-kwata a duniya a wannan daren, ba duhu gaba ɗaya. To kuma sai ranan ta zo daidai da wata rana da shi Abdulmuttalib yakan ɗibi iyalansa gaba ɗaya su je su share Ka'aba, su girmama Allah, su ibada a Ka'aba nan su dawo, ba bautan gumakan ciki suke yi ba. Kuma da daddare suke zuwa wannan. Da haka sai aka ce to kowa za a tafi abin da aka saba, amma ke Amina cikinki yayi girma, da haka ba sai kin je ba, ke ki zauna a gida ciki wata 9. Shikenan sai ta zauna a gida, kuma gida ne ba irin na yanzu ba, irin gidaje ne irin na da, wanda zaka yi gida ne famfareren gida, ko ta ko'ina zaka shiga gidan. In ka biyo ta nan zaka shiga, in ka biyo ta can zaka shiga, in ka biyo ta can zaka shiga, in ka biyo ta can zaka shiga. Ta ce sai da kowa ya gama tafiya, ta ji gidan ya yi tsit. Ta ce sai tsoro ya kama ta, ta fara tunani. Ta ce wannan wani irin kaɗaici ne a wannan dare, a wannan yanayi mai firgitarwa, mai tada hankali, kuma ba a bar min ko mace ɗaya ba wacce za ta taimake ni idan naƙuda ya kama ni, ya zan yi? Ta ce tana cikin wannan magana sai ta ji kamar ta tsokano ko sai ta cikinta ya fara murɗawa. To amma cikin sauƙi, cikin sauƙi, ba ta tashi hankali ba, ba ciwo ba kuma ba dai, yana dai jujjuyawa haka. Ta ce sai na fara firgita. Ta ce to ina cikin wannan firgitan ne, ɗakin da nake ciki dama na kulle ɗakin, na rufe ƙofa. Ina cikin wannan firgitan sai na ga, ina cikin wannan firgitan sai na ga wani ɓangare na ɗaki na kawai kamar ya buɗe. Ta ce sai na ga kawai mata guda huɗu sun shigo ɗakin. Kyawawan gaske matan nan, sai haske suke yi, sai ƙanshi suke yi. Suna shigowa sai kawai sai na ji sun ce ya ke Amina. Ɗaya daga cikinsu ta zo gabana ta ce Amina, yau duk duniya ba irin ki a mata, duk duniya ba wanda ta kai ki martaba da ɗaukaka da girma, saboda ke ne ke ɗauke da cikin shugaban annabawa da manzanni, masoyin Ubangiji, mai ceton halittu. Ta ce sai na tambaye ta ke kuma ke ce wane? Ta ce ai ni ne Hawwa'u uwan talikai, matar Annabi Adamu kenan. Ta ce sai ta zauna a ɓari na na dama. Sai ɗayan ita ma ta zo, ita ma ta min kirari, ta min kirari kamar yadda wannan ta min.
Ita ma ta tambaye ta, ke kuma ke cewa ne? Sai ta ce ni ne Maryamu, mahaifiyar Annabi Isa. Mahaifiyar Annabi Isa. Ko da yake ta mahaifiyar Annabi Isa daga baya ne ta zo. Da wanda ta zo na gaban da ta yi min kira sai ta ce ni ne Saratu, matar Annabi Ibrahim kenan, mahaifiyar Annabi Ismail. Sai ta zo ɓarin haguna sai ta zauna. Na ukun ta zo ita ma ta min kirari, ta min kirari, na tambaye ta ke cewa sai ta ce ni ne Asiya, wacce ta zauna da Fir'auna kenan, wacce tun tana duniya Allah ya nuna mata mazauninta aljanna, tana kallon gidanta aljanna. Ta ce da ta zo ita kuma sai ta zauna a bayana. Shine na hudun, sai ta ce na hudun sai na ga kyanta na karuwa, kwarjininta na karuwa, tana matso na haskenta na karuwa. Ta zo ta min kirari, sai na ce mata ke kuma wace ce ma abociyar haske? Sai ta ce ai ni ce Maryamu mahaifiyar Annabi Isa. Ta ce sai na ɗeba kewa da su, sai suka ce min Amina, ya ke Aminatu, mu ne masu miki hidima, mu ne angon zomanki, mu ne masu karɓan haihuwanki, mu ne kaza, mu ne kaza, kar ki damu. Ta ce sai na ɗeba kewa da su, sai na ji bana jin zafin kaɗaita da ɗemuwa da aka bani ni kaɗai a gida. Anas bin Malik yana faɗi yake cewa a wannan dare, daren da aka haifi manzon Allah, duk Makka ba wani gida da dabban gidan ba ta yi magana ba. Duk dabbobin da ke Makka ba wani gidan, inda akwai dabba a gidan to sai da ta yi magana a wannan rana. Ko maganar da suke yi suna faɗi ne suna cewa farin ciki ya tabbata, an haifi fiyayyen halitta, an haifi kaza, an haifi kaza, maganar da suke ta yi kenan. To Anas bin Malik ya ce babu wata dabba ba ta yi magana ba a wannan daren. To shikenan daga nan suka zauna. To alhamdulillahi a wannan rana aka haifi Manzo sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan mamaki da yawa sun faru wajen haihuwansa. Mahaifiyarsa Amina ta ga mala'iku suna ta zuwa su shiga ɗakin ta su fita, wasu da butoci da kofuna a hannu, wasu a siffan tsuntsaye masu kyau sun zagaye saman ɗakin ta, wasu na ta tasbihi, wasu na ta kalmomin da ba mata jin abin da suke faɗi. Duka dai ana ta kaiwa ana dawowa, tabbacin cewa wani babban sha'ani yana faruwa, zai faru. To har aka kai lokacin da ta ce kawai sai ta ga saman ɗakin, rufin ɗakin ta kamar ya yaye. To ba ta rufin ɗaki ake ba, Allah ma yaye mata hijabi yayi gaba ɗaya, sai ta ganta kamar ba a ɗaki take ba. Ma'ana bangon ɗakin ta gabas, yamma, kudu da arewa ba sa kare mata ganin abin da ke baya. Ba maganan bangon ɗakin ta ake ba, ba maganan katangan gidansu ko dangan gidansu ba. Duk duniya sai aka yaya mata hijabi kawai sai ta zama fili. Sai ya zama tun daga nan Makka tana hango katangun Kisra da suke ƙasan Sham. Kama a ce daga nan kana hango Kamaru ko Nijar. Ba maganan wai Lagos ko wani abin nan ba, a wata ƙasan ne daban, ba ma ƙasansu ba. Kai ba nan ba ma, sai ya zama tana hango bangon duniya, ƙarshen duniyan, gabas da yamma, kudu da arewa duk tana hangowa. So kaga ba maganan gine-gine. Ta ce daga nan da ta ga wurin ya zama fili amma tana hango Ka'aba, sai ta ga tutoci guda uku an kafa. Ta ga a kan Ka'aba akwai tuta guda ɗaya, ƙarshen duniya ta gabas akwai tuta guda ɗaya, ƙarshen duniya ta yamma akwai tuta guda ɗaya. Tana ganin wannan sai ta ji kishi ya bijiro mata. Tana jin wani kishin, ba magana ta yi cewa kawo wani abu, sai ta ga kawai an kawo mata wani abin sha. Ta kalla ta gan shi fari sal. Ta ɗanɗana ta ji shi ya fi zuma daɗi. Ta sha. To tana sha ta haife shi sallallahu alaihi wasallam. Tana haifansa, abin da zai baka mamaki, yana zuwa yana taɓa ƙasa sai kawai ta gan shi ya zo a sujada. Sujada yi. Yana ɗago kai sai ta gan shi ya ɗaga hannu irin na mai addu'a. Kal mubtahilil mutadarri'i. Rafi'an yadahu kal mubtahilil mutadarri'i. Kamar me addu'a yana kaskantar da kai, yana Allah kamin kaza. Kamar haka kawai ya ɗaga hannu ya ƙura ido sama. Malbuda yana faɗi yana cewa rafi'an ra'sahu wa fi zalika rafi ila kulli sudadin ima'u. Ramikan ɗarfahu sama'u wa marma aina man sha'anahu al-ulu wa ala'u. Yace wai rafi'an ra'sahu sama, yana ya ɗaga kansa zuwa sama. Wa fi zalika rafi ila kulli sudadin ima'u.
Wai wannan ɗaga kai da ya kalli saman wai yana maka nuni ne cewa duk wani shugabanci yana hannunsa. Duk wani shugabanci yana hannun manzo Allah, shine alamar daga kan nan. Sannan ramikan ɗarfa sama'a, idanuwansu ya ƙura ma sama ido. Wamar ma aina man sha'anahu ulu wa ala'u. Wai a lokacin abin da yake nima Allah kawai yake nima. Eh, shine man sha'anahu ulu wa ala'u, wanda sha'aninsa shine ɗaukakan ɗaukaka, Allah kenan. So a haka aka yi manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ta kalle shi sai ta ga ya zo da kaciyansa babu jini, shi da haske ya fito. Sannan yana ƙanshi, sannan idanuwansa da kwalli, cibiyarsa a yanke, babu wani abu da ake buƙatan wani ya masa. Tana haifan sai ta ji ana cewa ku zu ana yunin nasi, ku kare shi daga idanuwan mutane. Sai aka kakkare shi, ba wanda ya gan shi. Sai ita daga nan aka lulluɓe ita ma ta daina ganin shi, aka ɗauke shi. Sai ta ji ana faɗi ana cewa duk ku zaga da shi zuwa ga dukkan wani alam, duk wani halitta kowane iri ne, su san shi bismihi wa na'atihi, su san shi da sunan shi da sifansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka tafi da shi, ta daina ganin shi gabaki ɗaya. Sai da aka ɗauki tsawon lokaci. A lokacin an gama nuna shi ga dukkan wani halitta da ka sani, mutane ne, aljanu ne, rauhanai ne, mala'iku ne, dabbobi ne, ƙwari ne, na tudu ne, na ruwa ne, masu tashi ne, masu tafiya a ƙasa ne, masu jin ciki ne, kowane iri, itatuwa ne, ciyayi ne, duwatsu ne, ƙasa ne, taɓo ne, mai komai sai da aka nuna shi Annabi Muhammad ya san shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan dalili ne yasa duk wanda aka sa shi a kabari abin da ake fara tambayin shi kenan, ma taqulu fi hadha rajul, me kake faɗi game da wannan mutumin?
Na'am.
Sai a nuno maka Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
So idan wancan sanin naka ka yi tajdidin sa a rayuwanka na duniya, ko kuma dama baka manta ba, tun daga wancan sanin ka aje shi a kwakwalwanka, shikenan da ka gan shi ka san shi, sai murna ya rufe ka, sai ka ce haza rasulullah wa khatimun nabiyina wa shafi'ul ummati wa kaza wa, sai kai ta faɗa, a ai shikenan, sai ce to ai wannan ai mun san kai mumini ne, kwanta kai bacci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malamai suka ce amma kafiri sai ya ce ni ban sani ba, ni kawai na faɗa abin da mutane suke faɗi ne, baka san shi ba. La hawla wala quwwata.
La ilaha illallah.
Allah ka kare mu daga cewa ba mu san Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullun kullun addu'an da muke yi kenan ƙarshen wazifa ko muka karanta jawara muka zo ƙarshe mu ce salatan tu'arrifuna biha iyyahu. Allah albarkan wannan salatin ka ƙara sanar da mu Annabi Muhammadu, ka sanar da mu mu ƙara sanin shi wane ne, saboda muka je da mun gan shi mu gane shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
To haka aka manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan wata mai alfarma, wannan annabi da ya zo mana a wannan wata mai alfarma, kar ka ɗauka mutum ne kaman kowa, kaman yadda waɗansu marasa rabo suke faɗi. Annabi Muhammadu ba mutum ne kaman kowa ba, ba mutum ne kaman kowa ba. Duk da ke Qur'ani ya gaya mana yana cewa annabin ya gaya mana cewa shi mutum ne. Qul inna ma ana basharun mislukum ko yuha ilayya. To daga yuha ilayyan kawai ya bambanta da sauran mutane.
Gaskiya ne.
Ya ce shi mutum ne irin mu, amma ana masa wahayi. Wane ne kuma ake mishi wahayi bayan annabi? Babu. So annabi ma ba irin mu ba ne. To idan muka ci gaba a waɗannan karatuttuka da za mu dinga yi jefi jefi, za mu yi series na wannan karatuttuka, daga nan ne za mu gane annabi ba mutum ne kaman kowa ba. Idan aka wani matakin ma aka tambaye ka kai baka isa ka ce annabi mutum ba ne. Akwai matakin da za ka in aka tambaye ka baka isa ka ce annabi mutum ba ne.
Gaske.
Sai ka ji yadda Allah yake wa annabi Muhammadu tukuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji yadda Allah yake ɗaukansa, ka ji yadda Allah yake bi wajen Allah yake yi idan annabi ya nufi wata buƙata. Ba sai ya faɗa ba Allah yake yi. To yaya in ya faɗan ya Allah yake yi? Idan ka ga yadda Allah yake yi, idan aka tambaye ka ka ce annabi mutum ne, kai da kanka zaka ce ƙarya ne, ba mutum ba.
Kaga lafiya.
So da haka manzo sallallahu alaihi wasallama, to wannan watan me yasa ba za mu ga girman sa ba? Saboda shi ne ya zo mana da wannan annabi mai girma. Shi ya zo mana da wannan annabi mai girma, mai martaba, mai ɗaukaka, wanda ta dalilin shi ne muka zama abin da muka zama yanzu. Idan yau tutiyanka musulmi, annabi Muhammadu shi ya mai da kai musulmi.
Gaskiya ne.
Idan yau tutiyanka mumini ne, annabi Muhammadu shi ya mai da kai mumini. Idan yau tutiyanka ka zama ɗan aljanna ne, annabi Muhammadu shi ya shigar da kai aljanna.
Idan ma yau tsaurin kanka ya sa ka ƙi musulunci, to ka sani ƙiyayyen Annabi Muhammad ne ta hana ka shigowa musulunci. Bai san ka ne, shi ma bai san ka. Dan wallahi yana son ka sai ka shigo musulunci. Domin abin da yake so shi Allah yake so, abin da bai so Allah ma bai so. So idan Allah bai san ka ba ma za ka shigo gidan musuluncin ba. Domin Allah da kanshi ya zaɓi addinin, ya ce to ya Rasulullahi wannan addinin ka ne. Inna dina inda Allahi al-Islam. Shi addini a wurin Allah shine musulunci. Allah ya ce ma bari in ja muku kunni, wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wani addini ba musulunci ba, Allah ya ce wallahi ba zan karɓa ba. Kuma ranar lahira zai ga yayi hasara. Ranar lahira zai ga yayi hasara. To wannan shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dukkan annabawan da suka wuce irin wannan addinin suka yi. Kuma ba a tabbatar musu an ba su annabtan ba, sai da aka gaya musu da a ce Annabi Muhammadu nan zai zo kuna duniya za ku aje annabtan ku zama mabiya a gare shi, sai annabi ya yarda ya ce ƙalu a ƙararna. Sai wallahi mun tabbatar za mu yi. Allah ya ce to fashhadu. To ku kafa ma kanku shaida, ku ne shaidan kun faɗi wannan magana. Dan kada wata rana ku ce ba ku faɗi ba. Duk wanda ya ƙi, Allah ya ce to ya zama fasiki a cikin ku. Wa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Su da haka wannan annabi ya cancanta duk abin da za mu yi mi a kansa. Duk wani abu da za mu yi mi a kansa. Shi sa muka kirkiro da wannan program wanda za mu dinga yin shi daki-daki, ma'ana series kenan ko ake cewa.
Allah ya saka da alkhairi.
Za mu dinga yin shi daki-daki series. Za mu ɗauki in mun ga zai yiwu mu dinga yin shi ko da bayan kwana 3 ko kwana 4, ko in za mu ko duk bayan sati. In muka ce za mu yi duk bayan sati ba za mu yi da yawa ba, watan zai ƙare. Kuma muna so mu yi a cikin watan ne saboda mu ƙara jijjigo soyayyar manzo Allah da ke zuciyarmu, mu jijjiga ta ta dawo ɗanya sharaf, ta ci gaba mu yi mata ban ruwa, ta ci gaba da yaɗo, tana watsa jijiyoyi ko ta ko ina, tana rassa, tana fure, har sai ƙanshin furen ya sadu da ƙanshin aljanna, inda insha Allah za mu je mu tarar da manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan duk muna jin shi ne daga wannan cibiya mai girma, wato Markazu Sakafati Tijjaniya li Shababul Faida, wanda wato a turanci ake kiranta Center for Tijjaniya Development, Youth Center for Tijjaniya Development. Wato cibiya ne na matasa don ci gaban ɗariƙar Tijjaniya da failan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda take garin Anguwan Bawa a ƙarƙashin jagorancin Ali Yahuza Hamza, wanda ake wa laƙabi da Mai Manzon Allah. Insha Allah za mu ci gaba da wannan series kamar yadda muka faɗi, wannan kaman gabatarwa ne muka yi yau, kuma alhamdulillah za mu ci gaba insha Allahu, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko ci gaba. Allah subhanahu wata'ala ya dafa mana. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wata'ala ya bar mu da annabi. Dukkan abin da za mu rasa a duniya, Allah kada ka sa mu rasa annabi Muhammadu. Dukkan abin da za mu yi hasaran shi, Allah kada ka sa mu yi hasaran soyayyar annabi Muhammadu. Allah ka saka mu iyayenmu da alkhairi. Allah ya saka mu malamanmu da alkhairi. Allah ya saka mu shehunanmu da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala yadda muka haɗa wannan wuri, Allah ya haɗa mu a gaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana. Da waɗannan 'yan kalmomi ke cewa subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa jalla sana'uka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wa ughliq al-khatim wa sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.